'Yanci.
Yawa masu kallon, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kuma yanzu insha Allah zan miƙa mu zuwa ga malam tare domin mu ji yanda kuma za a ci gaba da shi wannan bayani da aka ɗauko kafin hutu. Ku kasance da mu. Bismillah.
Na'am, Malam Anas, Imam Ali alaihi salam yana magana irin yadda waɗannan mutanen suka jawo abin nan mutunci da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan wannan yaƙin domin su cimma manufofi nasu na siyasa. Shi yasa a kowane lokaci mutum yana da gayan muhimmanci ya yi taka tsantsan akan al'amari da ya shafi siyasa.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda kowane lokaci 'yan siyasa wasu siyasa fa abu ne mai kyau fa. Yau kada mutum
In za a yi ta yadda addini ya zo da ita ba.
kada mutum ya ɗauka wai siyasa ba abu ba ne mai kyau ko wani abu. A'a, siyasa abu ne mai kyau a bisa idan aka tafi, saboda addinin mu siyasa mu.
Ƙwarai kuwa. Yana suna tafiya tare.
Yawa, suna tafiya tare, saboda dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta shine farkon ɗan siyasa, kuma sannan shine farkon masanin tattalin arziki, shine farkon injiniya, shine farkon likita, shine kaza, shine kaza. Saboda haka ba mu da matsala kan al'amarin da ya shafi irin wannan. Amma wace irin siyasa? Abin da yake da gayan muhimmanci mutum ya fahimta kenan. Yawa, to 'yan siyasa da wancan lokacin da yanzu suna amfani da hadufansu ne.
Gaskiya ne.
Za ga mutum ya zo bai tashi zuwa wajen ku ba idan kun zaɓe shi sai ya shekara 3, lokacin da yake so ya sake koma takara. A wannan shekara ta ƙarshen, to lokacin zai tana da ku ya fara dawowa da niyyar ya je zumunci wurin wancan, gobe ya je wurin wancan tsangaye, gobe ya je wurin wancan kaza, ya ƙirƙiri project kala-kala.
Su kuma mutane da mantuwa.
Su kuma mutane da mantuwa.
Ƙwarai kuwa.
Subhanallah, mutane da mantuwa akan waɗannan al'amura.
Gaskiya ne.
Imam Ali alaihi salam yana son ya siffanta waɗannan mutanen da irin rawar da suka taka wurin fito da Ummul Mumini. Amma shin ita kanta uwar muminai ala basira ta fito ta yi wannan yaƙin, ko sun ha'ince ta ne?
Ko yaudarar ta aka yi?
Ko yaudarar ta suka yi, ko sun munafice ta ne su Dalha da Zubairu? Imam Ali alaihi salam ya warware mana, ya ce la, da gangan ta fito.
Tana sane ita.
Tana sane, saboda wani abu da ke cikin zuciyarta na gaba da ƙiyayyata da take da shi Da Imam Ali alaihi salam.
Ga Imam Ali.
Tsananin masifar gaba da take da Ali alaihi salam shi yasa ta fito ta goya masu Ɗalha da Zubairu da mi da sunan za su ɗauki fansar jinin Usman, khalifa na uku, wanda kuma duk wanda ya karanta tarihi, ya bi tarihi, ya san Aisha har Usman ya bi duniya ba ta magana da shi, tana gaba da shi.
Kaga kenan ba wani dalilin da yanzu za ta zo ta ce za ta
Tana ma Makka tana tara mutane da niyya a mai tawaye
akan abubuwan da yake aikatawa.
akan Abubuwan da yake aikatawa. Labari ya iso mata cewa an kashe Usman.
an kashe shi.
Tana bisa hanyar komawa kuma still ɗan sako ya zo mata na cewa ta ce wane ne aka zaɓa khalifa, aka ce mata Ali. Sai kuma abu ya ƙara dagulewa.
Subhanallah.
Daga nan waɗannan makiran suka koma suka je wurinta, aka abin aka kulla abin da za a kulla, aka ɗaga riga Usman.
Aka ce Imam Ali ne ya kashe shi.
Alaihi salam shi ya kashe Usman.
Bayan kuma duk kowa ya riga ya san suwaye suka kashe shi.
Kuma kowa ya riga ya san suwa. Mun ma karanta a baya.
Ƙwarai kuwa.
Mun karanta a baya mutumin da ya zo ya wannan aikin, mutanen da suka zo suka yi wannan aikin, hatta khalifa na biyu Banu Umayya suka kashe shi.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda shi ma Usman yan uwan shi Banu Umayya su suka kashe shi.
Ƙwarai kuwa.
Ba wani ya kashe shi ba. Amma saboda gaba da kiyayya sai aka murɗa makullin, aka ce Ali alaihi salam shi ya aikata wannan abu. Wanda inda Ali yana son ya yaƙi waɗannan mutanen tun farko zai zara takobi a kansu, saboda yana da ƙudura da ƙarfin da zai yaƙe su.
Ƙwarai da gaske.
Amma ya kama bakin shi daga gare su.
Saboda maslaha addini da al'ummar musulmi.
saboda maslaha ta addini. Amma saboda tsabakin Allah na tarihi da waɗanda suka yi amfani da alƙalami da jahilan malamai da muke rayuwa da su yanzu, za ga ana kautar da al'amari da turba, saboda asasi ne na Banu Umayya da suka assasa shi da waɗanda ke kare wannan gida ɗin, Ibn Taimiyya da waɗanda suka biyo bayan Ibn Taimiyya, su Muhammadu bin Abdul Wahab, su Albani da sauransu da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Amma ina Imamu Ali alaihi salam ya yi magana ya nuna cewa da gaske a bisa basira uwan mumine ta fito ta yaƙe shi? A cikin wannan maganar zancen na Imam Ali, wa min kalamin lahu alaihi salam a Nahjul Balaga, zancen shi na 154, Imam Ali alaihi salam, inda yake cewa khataba bihi ahlal basrati ala jihatil iqtisasil malahim. Karkashin wannan zancen Imam yake cewa wa amma fulanatu fa adraka ra'ayun nisa'i. Wannan fulanatu din uwan mumine ne. Yace amma wance, wato Aisha, ya ce ra'ayukan mata sun riske ta. Sai kuma mai Imam ya ce wa dignun ghalafi sadriha kamar jalil ƙaini. Ya ce sannan da tsananin gaba da ƙiyayya da ke tafarfasa a cikin zuciyarta, ƙirjinta. Ya ce kai ka ce wato abin nan tukunya ce wadda ake dafa ƙarfe, irin yadda take zaɓarɓaka ɗin nan. Ila a wannan duk da yake akwai masu yin tukane na aluminium, mutane za su fahimci wannan. Irin yadda wannan tukunyan idan an zuba ƙarfe yake narkewa saboda bala'in zafi. To ya ce haka zuciyar uwan mumine take na tsananin gaba da shi.
Subhanallah.
Ya Ali alaihi salam, ku tsaya ku ji. Sai yake cewa, ya ce walau du'iyat litanala min gairi ma'atat ilayya lam taf'al. Saboda tsananin gabata da Ali alaihi salam, Imam ya ce da za a gayyace ta ta je ta aikata wannan aikin kan wani wanda ba Ali ba.
Ta yaƙi wani mutum daban.
ta yaƙi Wani sahabin wanda ba Ali ba. Imam Ali ya ce ba za ta yi ba. Ba za ta yaƙe shi ba.
Amma saboda Ali ne.
Amma saboda tsabar gabarta da ƙiyayya da Ali alaihi salam, sai ta fito ta yaƙi Ali. Kenan abin da rawar da Sadara da Zubairu suka taka, sun taka ne da ita ala basira. Kamar yadda za mu tsayu a kan uwan muminai dangane da rawar da taka a Jamal, kamar yadda na faɗi a ra'ayi na malaman Ahlus Sunna waɗanda suka kawo, suka ce ma damar bata tuba ba, to ta cancanci idan ta mutu azaba Allah ta hau kanta. Malaman suna suka karanta, ba ni mun ba shi'a ba ne. Za mu zo mu tabbatar. Kila kada wani jahili gobe ya koma ce na ce Aisha ta shiga wuta. Malaman sunna ne suka kawo, za kuma mu zo mu karanta.
Gaskiya ne.
Su suka ce. Amma mutane su saurara su ji mandiki na shugaban 'yan Shi'a Ali alaihi salam.
Na'am.
Wani irin tarayya yayi da uwan muminai?
Wace irin mu'amala ya mata?
Wani irin mu'amala yayi da uwar muminai? Duk da wannan abin da gaba da tsanani take yi, ba fitowa ya ta banka mata zagi ba. Kuma ba ɗaure ta yayi ba. Saboda me? Imam Ali alaihi salam yake cewa walaha ba'adu hurmatuhal ula. Amma dukkan wannan abin da ta yi mani, ta fito ta yaƙe ni, take gaba da ni, da ita aka kashe sahabban manzon Allah saboda ƙiyayyata da ni, aka yi kaza, aka yi kaza, duk da wannan. Amma Imam Ali alaihi salam ya ce ba abin da zan mata, zan ƙyale ta zuwa wani lokaci. Saboda miya Ali ya ce saboda tana da kima. Akwai tana da Kima ta gidan manzon Allah.
Tun dai wannan ɗaya kima ta gidan manzon Allah. A matsayin ta matan ma'aiki.
a matsayin ta na matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wala Allah wani ya fito ya ce ai yana ganin akwai wasu da ke zagin ta kaza kaza. Wannan wani abu ne daban. Kamar yadda duk tafiya ta addini za ka samu wasu mutane daban suna da nasu afkar ɗin daban.
Kwarai kuwa, suna yin abubuwan da ba kowa ina ne.
Kamar yanzu a sufanci ba ga su Wasu mutane wani zai zanna su kira shi da Allah, wani za a ce mai kaza, wani a ce kaza, wani a ce kaza, wani a ce kaza.
Wanda kuma ba addini ne ya zo da shi ba.
Yan izala ba sun ce manzon Allah kaza ba, ba sun ce kaza ba.
Gaskiya ne.
Duk da yake ita gaba ɗaya asasin izala abin nan rudu ne da shirme. Amma sufanci da suke tafiya da waɗannan abubuwan, kaga ai ba gaba ɗaya asasin sufanci ba ne haka.
Ba shi ba ne ba haka.
Wasu mutane ne suka zo suka wannan. So haka mu ma Imam Ali alaihi salam, kuma wannan ba yana nuna cewa wai mun yi muwafaka da abin da ta yi ba, ba mu yarda da abin da ta yi ba, ba ruwanmu da abin da ta yi.
Dama.
Amma dai kima ta gidan Annabi, shi yasa har kullum tana nan a matsayin ta na uwar muminai.
Wato laifin mai
Yadda Alkur'ani ya kira su kuma a matsayinta na matan manzon Allah, tana nan a matsayinta na manzon Allah, matan manzon Allah.
Wato laifin mai zagi ba zai shafe mu ba.
Ba ruwanmu da laifin mai zagi.
Kamar yadda idan an ga wani musulmi ya je ya aikata wani abu, ba za a ce musulunci ne ya zo da shi.
Yawa, ba za a ce musulunci ba.
Kawai misali a ce la sama Allah musulmi ya sha giya misali.
Yanzu yan izala da suke ta kashe mutane, suna tada bama mamai, yan izalan Boko Haram suke ta kashe mutane, suke ta kaza, suke ta kaza. Ai kaga ba za ka ce addinin musulunci ba. A yan izala ne ke.
Addinin ƙwarai kuwa, Ƙwarai kuwa.
Wahabiyawa ne ke yi, algata malam, ba musulmi ba.
Gaskiya ne.
Ba addinin musulunci ya gina addinin da wannan ba. A'a, wahabiyawa ne.
Gaskiya. Musulunci bai zo da wannan ba.
Musulunci bai zo da wannan ba. A'a, wahabiyawa ne suka zo da shi. Ko ba gane ba? Ruɗa mutane da kawo kiran sallah da wane ne wane ne a ko gidajen mutane, a dami mutane da lasifikoki, sallah ta da wane.
A hana su bacci.
Ba musulunci ya zo da shi ba manzo Allah ya zo da shi ba.
Ba manzo Allah ne ya zo da shi.
Su sai kirkiro abin su. Da haka in wani kirista na kwance gidan shi, dan izala ya matsa mai da sallar dare da daddare da tahajjud, ya zargi dan izala, kada ya zargi addinin musulunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba gama?
Haka mu ma wanda yake zagi kada a zargi shi'a.
Yawa. Ku shiga ku karanta turas na Ahlul Baiti, abin da rubuce yake ba ɓoye yake ba.
Ƙwarai da gaske.
Imam Ali sai yake cewa tana da kimata da mutuncinta na tare ta da manzon Allah, zan ƙyale ta.
Na'am.
Yace wal hisabu ala Allah ta'ala, zan bari sai mun je wurin Allah subhanahu wataala, a can gaban Allah.
Shine zai hisabi.
A can gaban Allah zan tsaida ta. Haka Ali alaihi salam ya ce. Waɗannan mutanen dan ya nuna musu tafiyarsu ba daidai ba ne. Imam Ali alaihi salam ya nuna cewa gaskiya ita tare gaskiya ke tare da shi. Ita gaskiya ita ce tare da shi. A can cikin Nahjul Balaga, a shafi na 227, mai Imam Ali alaihi salam yake gaya ma mutane dan kasa shiga rudu. Imam Ali alaihi salam ya ce A yake cewa wa min khutbatin lahu alaihi salam, huɗuba ta 103 a nawa da nake da shi.
A huɗuba ta nawa kenan? A cikin wannan bugun na sharhin Abdu Muhammad Abdu.
Yawa Muhammad Abdu.
123.
Ɗari a huɗuba ta shafi na 227, a huɗuba ta 103.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam ƙarƙashin wannan huɗuba ɗin yake cewa wa aimullah, ya rantse da Allah.
Na'am.
Laqad kuntu, na afwan, ba ɗari da abun nan zai zama, na'am, huɗu ba ta ɗari, afwan, na ɗan kuskure shafin.
Na'am. Ba matsala.
To.
Na'am.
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 Ajin na sa alama kamar ta ɗan
To ta ɓata kenan ƙila.
ta ɓata daga inda nake.
To ba damuwa, ko sai a faɗi ma'anar abin da yake a ciki.
Ai ba yawa, na'am. A nan a cikin wannan kalam din na Amirul Mu'minin ya ce wa min kalamin lahu alaihi salam, kalam na 100, zance na 121, inda yake magana da khawarijawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa wa wallahi in ji'tuha inni lal muhiqqu alladhi yuttaba. Imam Ali alaihi salam ya ce ya rantse da Allah, da wannan shugabancin zai zo mashi, to shi ne wanda ya fi cancanta da abi.
Ƙwarai. Kamar yadda manzon Allah ya ayyana dama.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda mi Imam Ali alaihi salam yake cewa na wa innal kitaba lama'i ma faraktuhu munzu sahibtuhu.
Imam Ali alaihi salam ya ce ya rantse da Allah, ita wannan alƙur'anin yana tare da shi. Shi yasa ruwaya ta ce alƙur'ani yana tare da Ali, sannan Ali yana tare da alƙur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Imam Ali alaihi salam yana son ya nuna musu cewa wancan alƙur'anin da Muawiya da Amr bin As ya daga ƙarya ce, takaddu ne kawai. Ni ne alƙur'anin. Me magana? Mutane ku zo ku ji.
Wato su ba wai ƙur'anin ne a gabansu Ana so a yaudari mutane ne
Ba ƙur'anin ba ne gabansu. Faifofin alƙur'ani ne suka ɗaga, amma ina alƙur'ani yake? Shine Ali alaihi salam.
Wanda yake da ilimin
Ya ce ya rantse da Allah, tun da aka saukar da alƙur'ani, alƙur'ani ke tare da shi, kuma bai taɓa rabuwa da alƙur'ani ba. Wannan mi ba hadisi thakalaini ba, inda manzon Allah ya ce ba za su taɓa rabuwa ba, na bar muku nauyayen abubuwa guda biyu, littafin Allah da iyalan gidana, wanda Wahabiyawa suka maida da sunnata. Na bar muku littafin Allah da iyalan gidana, ba za su taɓa rabuwa ba, abubuwa guda biyu wanda ba za su taɓa rabuwa ba. To Imam Ali alaihi salam ya ce tun da alƙur'ani ya kasance tare da shi, bai taɓa rabuwa da shi ba.
Gaskiya ne.
Ji Imam Ali alaihi salam. Shi yasa daga cikin maganganu na malaman sunna waɗanda suka yi magana akan wannan yaƙin na Jamal da Siffin da Nahrawan da kuma abin nan Khawarij da aka yi waɗannan maganganun, suka tabbatar da cewa Ali shine gaskiyar, ba wai wanda yake ya cancanci gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Shi gaba ɗaya Ali shine gaskiya.
Shi Akan kanshi shine gaskiya.
A cikin wannan littafin Ar-Raudatun Nadiyya, wanda yake sharhin ne sharhu Ad-Durarul Bahiyya na Kanuji, yake kuma wanda Maktabatul Kautsar Ar-Riyad juz'i na biyu shine nan ne suka buga littafin. Kamar da na ce yau mutane sai dai su yi haƙuri kan abin da ɗin.
Nuna littafi ɗin ba.
Nuna littafi. Me yake kawowa wannan mutumin akan tabbatar da cewa Imam Ali alaihi salam gaskiya ke tare da shi, shi ne gaskiyar, ba wai yana da gaskiya ba, shi gaba ɗaya shi ne gaskiya. A cikin wannan inda yake bayanin hukumin man haraba aliyan, a cikin wannan littafin mujalladi na biyu, yake cewa wa aqulu wa amma kalamu fi man haraba aliyan fala shakka wala shubha anna al-haqqa biyadihi fi jami'i mawatinihi. Mabucin wannan littafin yake cewa dangane da zance ko magana kan waɗanda suka yaƙi Ali alaihi salam, ya ce ba kokonto, ba taraddadi, ba komi a cikin cewa gaskiya tana tare da Ali.
A duk waɗannan yaƙoƙi.
A duka waɗannan yaƙoƙan. Ba zai yi wani mutum kuma ya zo ya ce wai wancan na da gaskiya sannan shi ma Ali na da gaskiya ba. Talha da Zubairu suna da gaskiya da uwan muminai, Ali yana da gaskiya shi ma. Muawiya yana da gaskiya da Amr bin As, Ali shi ma yana da gaskiya.
Ali ma yana da gaskiya.
Wani kwama tale bata dace da hankali ba.
Gaskiya ne. A zuwa kashe dubunnan sahabbai da mutane.
Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka shi. Da waɗanda ruwaya ta zo da manzon Allah, da manzon Allah ya nuna mutane cewa su waye waɗannan mutane. Kisan Ammar. Ya ce amma Talha da Zubairu wa man ma'ahum fali'annahum qad kanu baya'uhu fanakasu bai'atahu bagyan alaihi wa kharaju fi juyushin min almuslimina fawajaba alaihi qitaluhum. Yace amma al'amarin Talha da Zubairu da waɗanda ke tare da Talha da Zubairu, yace su waɗannan mutanen sun yi ‘'yan ta'adda ne, sun fita daga jagorancin Ali bayan sun yi ma Ali alaihi salam mubaya, suka ƙirƙiri runduna, suka shiga cikin runduna da sunan musulmi, rundunar musulmi suka tashkilinta. To sai ya zama ma Ali wajibi gare shi ya fita yaƙi waɗannan mutane saboda sun fita daga addinin musulunci.
Tunda ai Ba zaunawa zai ba yana gida su zo su kashe shi ba.
Ba yiwuwa ya zanna. Ba zai yi ba ya zanna. Ya ce wa amma qitalu lil khawarij fala raiba fi dhalika wal ahadithul mutawatira qad dallat ala annahum yamruquna min ad-din kama yamriqu sahmu Minar ramiya ko yawa yake cewa, amma abin da ya shafi su khawarijawa, hadisai sun zo mutawatirai kan cewa za su fita daga cikin addini, wato za su yi Ali tawaye kamar yadda abin nan
Za su fita daga addini.
Za su fita daga addini kamar yadda abin nan wannan kibiya take fita cikin idan an halbata take fita cikin Daga baka.
Daga baka.
Yake cewa wa amma ahli Siffin fa baghihum zahirun, amma su al'amarin da ya shafi mutanen Siffin da Jamal, al'amarin su a buɗe yake, tawayen su a buɗe yake, inji wannan marubuci Kanuji. Ya ce summa laysa Muawiya mimman yasluhu li mu'aradati Ali, walakinahu arada talab riyasa wa riyasati wa dunya baina qaumin agtamin la ya'rifuna ma'rufan wala yunkiruna munkaran. Yace amma al'amarin da ya shafi Muawiya, ku sani, to ba Muawiya bai cancanci ma ya fito ya kalubalanci Ali ba, sai dai mutum ne wanda ya fito yana neman abin nan, neman shugabanci da duniya, kuma ya yaudari wawayen mutane, ƙaumin aktami, ya yaudari wawayen mutane waɗannan mutanen ba su san abin da ya kamata ba, sannan kuma ba sa gujewa abin da yake mummuna ne. Sai ce fa khada'ahum bi annahu talaba bidami Uthman fa nafaqa dhalika alaihim wa badalu bayna yadayhi dima'ahum wa amwaluhum wa nasahu lahu. Yake cewa to waɗannan mutanen da Mu'awiya ya fito da sunan cewa za a ɗaga rigar, an ɗaga rigar Usman, za a ɗauki fansar khalifa na uku, wane ne wane ne. Sai cewa waɗannan mutanen wanda ya siffanta da ba san abin da suke ba, sannan kuma mutane ne waɗanda ba sa kauce ma abin da yake mummuna. Ya ce sai Mu'awiya ya yaudare su. Bancin ya yaudare su da ne cewa yana neman jinin Usman, sannan kuma su waɗannan mutanen sun kai makura wurin yaudara. Sai suka miƙa mashi al'amarin. Suka miƙa mashi kawukansu da dukiyoyinsu gaba ɗaya, gaba ɗaya suka miƙa mai al'amarin. Shi wa? Shi Mu'awiya. Wato ya iya tarbiyyantar da wasu mutane waɗanda gaba ɗaya sai shi kawai suka sani.
Ba su san wani abu daban ba.
Ba san wani abu in ba Mu'awiya.
Baranta za su san Imam Ali shine kaza su
Ba ruwansu da wani addini, Mu'awiya kawai suka sani. Hatta kana yaqulu Aliyun li ahli al-Iraq innahu yawaddu an yasrifa al-asharata minhum biwahidin min ahli Sham sarfa darahimi bid-dinar. Yace har ya kasance Imam Ali alaihi salam yana ce ma mutanen Iraq da zai samu irin mutane waɗanda suka sadaukar, suka miƙa wuya kamar irin waɗancan mutanen da suka miƙa wuya da ya canza mutum 10 na waɗannan mutanen Iraki wani marasa amfani da irin waɗancan mutum ɗaya daga cikin waɗancan mutanen na Sham.
ga Mu'awiya,
Saboda makura ta kai makura. Ali duk yadda ya yi, waɗannan mutanen zukatan su mutu.
Subhanallah.
Ba ruwansu da shi kawai. Mutane ne masu kaifi biyu, yau suna tare da wancan, gobe suna tare da wancan. Ya ce kamar yadda ake canza kuɗi da wasu kuɗi, misali kamar yadda muka taɓa bugawa cewa yadda ake canza mu wurinmu naira da dala ko pound ko wani abu. Ya ce me ke da ban mamaki, walaisa la'ajab, ya ce min misli awami Sham, min misli awami Sham, innama la'ajabu mimman lahu basira wa din ka ba'd as-sahabati al-ma'ilina ilaihi wa ba'd fudala'i tabi'ina. Yace amma abin da ke daban takaici, daban mamaki, ba fa kan waɗancan amawan mutanen gari na Sham ba ko wani abu su jahilai ne.
wanda suke su jahilai ne da
Yace abin da ke da ban mamaki da takaici shine yadda sahabbai Mu'awiya iya yaudar su.
Gaskiya ne, wasu daga ciki.
Wasu daga ciki.
Ya yaudare su suka fada rundunar shi, kamar yadda waɗancan masu Ɗalha Zubairu suka yaudari wasu suka fada rundunar su.
Mhm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ya ce abin da ke daban takaici kenan, daban mamaki, yadda waɗannan mutanen suka karkata zuwa ga Muawiya.
Ƙwarai. Na'am.
Ya ce da wasu kuma daga cikin manya-manyan tabi'ai
Mm.
su ma haka suka shiga cikin wannan rudin. Ya ce falaita shi'ri ayi amrin ishtabaha alaihim fi dhalika al'amr hatta nasaru al-mubtilina wa khadhalu al-muhiqqin.
Na'am. Na'am.
Ya ce abun mamaki, wani irin abun mamaki ne wannan, kai akwai abun mamaki yadda wai wace irin rudu ne waɗannan sahabban suka shiga, wanda har ya kasance sun je sun taimaki mutane waɗanda suke kan ɓata, sun ƙyara mutane waɗanda suke bisa haƙƙi.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Ya ce wa sami'ul ahadi, su waɗannan sahabban fa sun sani, sun ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Ya ce mutawatir fi tahrimi isyani la'a'immati ma lam yarau kufran bawahan.
Mhm.
Wannan maƙi da sannan ce.
Mm.
Ya ce duk da waɗannan sahabban sun ji hadisai mutawatirai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda suka kafa, saboda wannan ba hadisi ba ne.
Mm. Sallam. Na'am, na'am. Eh, na'am, dama ai tunda littafin Ahlus Sunna ne ake karantawa.
Yawa hadisai wai cewa kada ba za a fita, ba za a saba ma shugaba ba in dai ba an ga kafirci na zahiri daga wurin shi ba.
Na'am. Mm. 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 Mhm.
Shugaban ne yana shan giya ne, baka isa ka saba mashi ba.
Mm. Mm. Yana zalunci, yana kashe mutane.
Azzalimi ne, yana kashe mutane, yana zina, yana kaza, yana kaza, duk wannan fasadin ko me shugaba yake yi a wannan aƙidai suka ce ba za ka fita ba.
Mm. Mm. Ba za a fita. Mhm. Shi ne shi mai littafin yake cewa kenan duk da sun san da wannan.
Duk da sun san da wannan, to wani kafirci suka gani na zahiri wurin Ali alaihi salam?
Mhm, mm. Mm. Na'am.
Ai babu wani kafirci da aka gani.
Mm. Gaskiya ne.
Kila kuma kafircin da suka kirkira mashi ne wanda suka ce ma ba musulmi ba ne, tana yiwa kila da haka suka yaudari awam, amma sahabbai fa abin da yake magana kenan,
Eh, gaskiya ne. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Eh, gaskiya ne. To wanda sun san shi.
sun san Ali kuma sun ji waɗannan hadisan daga manzan Allah.
Mm, mm. Ƙwarai.
Duka 'yan watanni manzan Allah ya ce bayan bani nan Ali alaihi salam shine khalifa bayana, bayan Ali Hassan, bayan Hassan Husaini, bayan Husaini Ali, bayan Ali har zuwa Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Mm. Mhm. Mm. Na'am. To da kyau.
Abinda manzan Allah ya kamata ya ce musu kenan.
Na'am. Na'am.
Sannan ya ci gaba da cewa da aka ji wata magana mai abin nan,
Na'am. Duk da lokaci ya fara riskan mu.
yake cewa na'am, a ƙarshen magana ce yake cewa
Mm. Mhm. Mm.
walaula azimul qadri sahaba.
Mhm.
Mutane su sani
Mm.
shi mai littafin shine yake so ya dan taɓa shi'anci, amma kuma sai ya sanyo shi cikin wata riga, sai ce da ba dan fa
Mhm. Mhm. Mm.
girman sahabbai ba.
Mhm.
Kaga duk abin da ya karanto su waɗanda suke tare da Muawiya, kawai a ce sahabbai, da ba dan girman sahabbai ba.
Su waɗanda suke tare da Mu'awiyan kenan. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Ka gane?
Mhm.
Ya ce da kuma ɗaukakar su da wancan khairul qurun da suke cewa.
Na'am.
Ya ce to da ba dan wannan fa, ya ce laƙultu, da na ce waɗancan sahabban da suka kasance a yaƙin Jamal da Muawiya,
Tare da Mu'awiya. Mm.
to suwa mine ne? Ya ce hubbu sharaf wal mal wa qad fatana salafa hadhihi al umma kama fatana khalafaha.
Mhm.
Ya ce da na ce waɗannan sahabban wasan duniya,
Mm.
san mulki da san duniya shi ya kai su fa ga wannan aikin fa na yaƙa Ali.
Mm. Mm. Mhm. Ba don girmansu ba da ya faɗa haka.
Wai ba don girman su ba.
Mm. To ai kuma ya faɗa ɗin.
Eh to da ba don girman su ba da ya faɗi.
Da ya faɗa. Mm.
To gashi kuma ya faɗi.
Mm.
Ya ce da ya ce fa waɗannan sahabban san duniya, kuma ba ɗan shi'a ba.
Kuma ba ɗan Shi'a ba. Mm.
Kar ka ce nasibi ne wannan, ko kar ka ce wane ne, kar ka ce wane ne, kar ka a'a, wannan kanuji ne yake wannan magana.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Kar ka ce Rafidi ne. Eh, gaskiya ne.
Ya ce ba don wannan ba da ya ce san duniya ya kai su da neman mulki, kuma wannan abun shi ya fitinar da magabatan da suka gabace su waɗannan sahabbai, su waɗannan sahabbai ɗin yake nemi salaf ɗin, sannan da wanda suka biyo bayan su.
Mm. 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 Mm, mm. Mm, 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 mm. Mm. Duk dai wato dai shi wannan san duniya.
Amma mi a ƙarshen muka da shi sai yake cewa kai wannan mutum, wannan al'amari da ban mamaki yake, kai rasa mutum wai hankali ina hankalin shi yake.
Mm. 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 Na'am.
Wai sai yake cewa wannan magana da ya faɗi, sai ce Allahumma gafra.
Mhm.
Saboda ya saba ma Allah, saboda ya ce sahabbai suna aure.
To da kyau malam, muna godiya sosai, lokaci ya ritse mu, muna godiya sosai.
Allah kyauta.
Insha Allah yan uwa masu kallon mu, ku kasance da mu bayan dan hutunan da za mu tafi, wanda kuma idan mun dawo za mu ba ku damar ba da gudunmuwar ku idan kuna da tambayoyi ko kuma ƙarin bayani da sharhi akan abin da malam ya yi. Saboda haka ku kasance da mu insha Allah.
Ha'inci shine asalin izza, riko fa da shi samun 'yanci kuma.